Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Akwai ran about da aka yi na gidan gwamnati suka rusa mana. To na ga wata tukunya ja, ita zan yi fatali da ita ce number one.
Duk wanda ya gaya maka cewa wai yana jiran a ƙwace kujerar ɗan kawu, daidai kake da wanda ka shuka rodi kake addu'ar i fito.
Wannan abu da Allah ya kawo shi ya faru, mun yadda mun karɓi kaddara.
Waɗannan ma mutanen da aka zaɓa ɗin yanzu ake cewa su ne wakilai, yanzu suka shigo garin ma da gudu suke fita.
Kwana 100 masu albarka da tafi shekara 8, cikin kwana 100 nan Kano ta dawo hayyacinta.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Gwamnatin tarayya ta jaddada ƙudurinta na faɗaɗa tsarin tallafa wa talakan ƙasa, musamman ta hanyar cika ƙudurinta na taimakawa mutane miliyan 15. Yayin wata ziyara da ta kai birnin Maiduguri, ministar jin kai Dr. Betta Edu ta ce a koda yaushe ma'aikatar jin kai na ƙoƙari matuƙa wajen ganin ta sauke nauyin da aka ɗora mata. A don haka za su yi duk mai yiwuwa wajen fatattakar talauci a Najeriya. A cewar ta, ma'aikatar za ta samar da kyakkyawan tsari a dukkanin ƙananan hukumomin ƙasar nan 774 domin tabbatar da cewa an rage wa 'yan ƙasa raɗaɗin da ke damunsu. Dama dai cikin alkawuran da wannan gwamnati ta ɗauka akwai batun fitar da miliyoyin al'ummar ƙasar nan daga ƙangin talauci tare da samar da ayyukan yi da kuma farfaɗo da tattalin arziki. Yanzu haka dai gwamnatin na cika kwanaki 100 da kafuwa, amma dai har yanzu wasu na cewa bata sauya zani ba dangane da tsadar rayuwa, baya ga batun janye tallafin man fetur wanda ake kallon na daga cikin ummul abaisin jefa 'yan Najeriya halin da suke ciki. Sai dai kuma a nan Kano tuni mabiya gwamnatin NNPP irin su Darakta Ismail Khalil Ja'en da ke zaman sarkin yaƙin shugaban hukumar tace fina-finai Honorable Abba Al-Mustapha na cewa cikin kwanaki 100 jihar Kano ta dawo hayyacinta.
Ina taya mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf murnar cika kwana 100 akan karagar mulki, kwana 100 masu albarka da tafi shekara 8. Cikin kwana 100 nan Kano ta dawo hayyacinta, ci gaba sun bayyana a ko'ina, al'ummar Kano suna maraba, suna jin daɗi da wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ina amfani da wannan dama a madadin shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano Honorable Abba Al-Mustapha, ina miƙa saƙon godiya ga al'ummar da suka taya shi alhini na rasuwar mahaifiyarsa, da waɗanda suka taka suka zo, da waɗanda suka buga waya, da waɗanda suka yi addu'a. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Godiya ta musamman ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam da suka tako kafa da kafa domin yi wa Abba Al-Mustapha gaisuwa. Godiya ga sakataren gwamnatin jihar Kano da Chief of Staff, kwamishinoni da sauran jami'an gwamnatin Kano. Godiya ta musamman ga madugun ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bisa wakilci da ya turo domin yin ta'aziyya. Godiya ga abokanan sana'ar mu 'yan Kannywood, godiya ga 'yan kasuwa da sauran al'umma, godiya ta musamman ga manyan malama da suka samu dama halatta yin wannan ta'aziyya. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Daga ƙarshe muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Jigawa bisa takowa da ya tun daga jihar Jigawa har Kano domin yin wannan ta'aziyya. Abba na Abba yana godiya, Allah ya ji kan gwaggo, Allah ya sada ta da annabin rahama.
Darakta Ismail Khalil Ja'in kenan, sarkin yaƙin Abba na Abba a jam'iyyar NNPP. Nan gaba kaɗan za mu je batun shari'un da ake gudanarwa na 'yan majalisar tarayya, amma yanzu bari mu ɗauke kalaman Salisu Ado Kwado daga yankin ƙaramar hukumar Kibiya, wanda ke cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu a wakilcin Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila.
Tun da ake sanata a yankin Kano ta Kudu ba a taɓa sanata mai jin kan al'ummar yankin Kano ta Kudu ba, mai taimakon ɗan mai karas ɗan mai yalo irin Abdulrahman Kawu Sumaila. Kai mai girma da Kawu Sumaila, wallahi mu ko iya ka tsaya to mu babu abin da za mu ce da kai al'ummar Kano ta Kudu, sai mu maka fatan alkhairi ya sa Allah ya sa ka gama lafiya. Dan mu bawan Allah nan duk Kano ta Kudu ba a samu sanatan da aka taɓa yi wanda izo iji kan yankin yan Kano ta Kudu ba. Bawan Allah nan ku duba fa, mutumin da ya ɗau nauyin karatun ɗalibai ya ɗebe su, wanda ibiya a aljihunsa kimanin kuɗi.
Kuɗi naira miliyan 45, kuma duk watan duniya kowanne ya tura akawun ɗinsa ina karatu ana tura ma kayan aiki. Mai girma da nan Kawu Sumaila, billahi allazi la ilaha illa huwa, da ana samun sanatoci kamar ka da kuma gwamnoni kamar ka, billahi allazi ba za a yi masu mulki da za a sha wahalar rayuwar dan talaka ya ji rayuwarsa ba. To wannan bawan Allah fa da ya kamata ku san cewar aikin fa ya fito kuma aikin zai. Mai girma da nan Kawu Sumaila, kana tiriti da al'ummar Kano ta Kudu yanda kake tiriti da bayan Allah nan, Ubangiji Allah ya daga ka matakin da ifi wannan. Dan babu da za mu ce da kai a Kano ta Kudu, iyayen yara da talakawa dukkan su ne maka fatan alkhairi sa Allah ya saka gama lafiya. Mutum nawa ka ɗiba ka ɗebi aiki a ƙaramar kuma Kibiya an ɗauka mutane ya san barka dake dukkan majalisun da kai ga da gunda samari suke zama suke shira magana suke ta Abdurrahman Kawu Sumaila. Anan nake ƙara ba mai girma Rai Honorable Kabir Alasarin ba wannan nan kotu ce ta tabbatar da shi a wancan karan ma, a wannan karan ko ta tabbatar da shi. To wannan gaya muku ba, wannan bawan Allah ya kamata ka dinga ɗaukar tawakkali da kaddarar juriya da riko kuma da alƙawari na irin na amana. Wannan bawan Allah fa mai girma da Aliyu, wallahi wannan ba suke baka shawara akan cewa kada ka janye ka shigar da karan nan. To muna gaya muku dama, ai mun gaya muku mun ce ita shari'a mace ce mai ciki ba a san me za ta haifa ba, ashe ta haifa muku da ɗa mai ido. Anan nake ƙara ba mai girma Rai Honorable Kabir Alasirin, mai girma Tirakirano, ai iya aifin alkhairin ka ne iza ga lingo da sako a ƙaramar hukumar Ranar Kibiya da Bunkure. Yanzu a wannan karan sololi nawa kafa ƙaramar hukumar Kibiya da Ranar da Bunkure? Ko ni a kodi yaushe ina fitowa solo nake ƙara gani, daga lokacin da aka ce ƙarfe 7 ta yi ta magariba sola za ta hasko, idan ta hasko ba za ta ɗauke ba sai ƙarfe 7 na asuba gari ya waye. Ai halin mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila irin halin Rayuwar Kabir Alasirin.
Matashi Salisu Ado Kwaɗa kenan daga yankin ƙaramar hukumar Kibiya. Kuma da yake cikin batun nasa akwai gabar da yake yaban Honorable Kabiru Alhassan Rurum, ya sa za mu ɗauki kalaman Umar Garabawa Rano wanda ke taya murna bisa nasarar da ya samu a kotun ɗaukaka ƙara.
Saƙon taya murna ga talakawar Rano Bunkure Kibiya har ma da attajiransu, uwa uba 'yan bokonmu, 'yan kasuwa, manoma da makiyaya, tare da mai girma jagoran siyasar Rano Bunkure Kibiya, Right Honorable Kabir Alhassan Rurum, turakin Rano maganin aiki. Bisa da aka gudanar da wannan shari'a tamu, aka yi tribunal muka yi nasara, aka yi appeal muka yi nasara na zama dan majalisar makaro na biyu ga mai girma Right Honorable Kabir Alhassan Rurum. Hakika wannan abun a taya yankin gabaki ɗaya murna ne, abun a taya shi mai girma Right Honorable Kabir Alhassan Rurum murna ne, ba dan komai ba bisa yadda ya ƙirga riba, kuma mu talakan wani yanki muka ƙirga riba na wakilcin da ya mana a wannan tenuwa guda ɗaya. Yau gashi mun samu nasara, mun ƙara zama da kafar mu a wannan zauren majalisa karo na biyu. Shi haƙƙi mai haƙƙi shi aka bai haƙƙinsa, INEC ta bai mai haƙƙi haƙƙinsa, wato Turakin Rano. Duk sanda aka ce ita dimokuraɗiyya za a shiga filin daga kenan, wato gaban akwato a take wasa, talaka ya san dan halak a dimokuraɗiyance, talaka ya san wa zai bi. Talaka Rano Bunkure Kibiya da masu kuɗin su da kowa da kowa mun fito kwanmu da kwarkwatan mun zaɓi Turakin Rano, amma mutane saboda yawanci yanzu tauhidin a baki yake bai ɗore har zuci ba, suka fake da riga ta addini suka ce su malamai ne, amma muka rangada su da ƙasa a dimokuraɗiyance suka kasa haƙura suka tafi kotu. To alhamdulillahi yau gashi kotu ta tabbatar da cewa gaskiya sunanta gaskiya, ƙarya kuma sunanta ƙarya. A madadin talakawa Rano Bunkure Kibiya Kwata, muna miƙo saƙon taya murna ga mai girma Right Honorable Kabir Alhassan Rurum tare da taya shi da addu'a yadda ya saba gine-ginen block block nan kamar a America, ya saba ba da tallafin taki ga wannan yanki namu, ya saba cicciɗa ƙananan 'yan kasuwa ga wannan yanki namu, ya saba tallafa ma ɗaliban wannan yanki namu, ya saba taimakawa makiyaya da manoman yankin nan namu. Muna ƙara taya su murna, muna ƙara taya shi da addu'a, muna ƙara motivating ɗinsa cewa ya ƙara ninkawa abin da ya saba.
Wala'alla kuma kalaman na Umar Garabawa Rano na daga cikin abin da ya haska wa matashi Balaraba Ozil Bunkure, wanda shi ma ke faɗin in dai batu ake na wakilcin al'umma to fa Honorable Kabiru Alhassan Rurum ya ciri tuta.
Muna godiya ga Allah da shugabanninmu da wannan Allah ya sa muka samu damar zaɓen sa a wannan yanki namu na yankin karamar hukumar Bunkure. To ga gaskiya mu dai alhamdulillah, musamman zaɓe da muka yi wa mai girma jagoran wannan yanki dan masa tarayya Ranar Kabiru Alhassan da wannan aikace-aikace da yake mana, aiki ɗaya, biyu, uku a cikin wata guda a kaf jihar Kano da wuya a samu ɗan majalisar da yake wannan aikace-aikacen a cikin wata guda sai da bulo mai tallafi kai musamman da kashi 3. Nan muna cikin murnar ya ɗebi yara musamman waɗanda suke jami'a Bayero, an tallafa musu da kuɗaɗe na makaranta wanda da wasu da dama da wannan tallafin ya ba su nishaɗi, sun ji daɗin sa kuma sun yi godiya. Muna cikin wannan ba a gama wannan rabo ba, ya ƙara ɗiban mutane musamman masu rauni a ƙara tallafa musu ɗan kuɗaɗe wanda su rage wannan raɗaɗi a wannan yanayi. Duk a cikin wannan watan kuma muna ƙara hakan, ya ƙara zaƙulo su lunguna da saƙo da yake shi ya san su da kansa, wasu lungunan da dama ya ce ga inda za a je a ƙara sola, a sa sola ana, a sa sola ana, saboda harkar duhu kuma da harkar tsaro akan wannan yanki nasa. Wannan duk abu ne dan masa tarayya mata mai gida Kabiru Alhassan a cikin wata guda zai maka abin da duk baka tane ba, sai yi ƙara yi ƙara shi ba lokaci. Dan yanzu dan Rano ko Bunkure ba shi da lokacin da ya ce Kabiru Alhassan wai ina da ranar da zai yi taimakon al'ummarsa, sai dai kawai ya ga abu an yi ba dare ba rana har mun ga zama da irgawa. Dan yanzu ba zai iya faɗa maka family ɗin Kabiru Alhassan guda kaza ne, domin Ya wuce ma irga. To gaskiya mun yi jagora adali, kuma mun yi jagora wanda muke farin ciki, lalle kwalliya ta biya gurin zabulu. To muna irin wannan kuma ga mai girma Abba Kabir Yusuf Allah ya kawo shi. To mai girma Abba Kabir Yusuf ta muku ce ma godiya, musamman shugaban CRC na ƙaramar hukumar Bunkure Alhaji Ibrahim Yauta, mu ma mune maka godiya domin an shigo da sabon tsarin da mutanen Bunkure sun yi godiya, musamman wannan tallafi da mai girma Abba Kabir Yusuf ya ba da shi a yi shi. To Alhaji Ibrahim Yauta ya yi adalci kuma ya taimaka al'umma, ya zaɓi mutane da ya kamata a bewa, musamman shinkafu da aka bai wannan mutane a wannan yanayi. Kuma ka sauke amanar jagorancin Kabiru Alhassan, ka sauke amanar mai girma gwamna.
Balaraba Ozil kenan, guda cikin matasa masu ƙoƙarin kawo ci gaba a yankin ƙaramar hukumar Bunkure. To amma wannan na zuwa ne daidai lokacin da Bashir Salisu Gwangwazo na jam'iyyar APC ke cewa sun karɓi kaddara dangane da hukuncin ƙananan hukumomin Tofa, Dawakin Tofa da Rimin Gado a batun kujeran majalisar tarayya.
Kuma muna godewa kafatan 'yan Kano ta Arewa, musamman mutanen ƙaramar hukumar Dawakin Tofa da Rimin Gado, bisa yadda suka ringa addu'o'i bisa samun nasarar mai girma Abba Abdullahi Umar Ganduje. Amma duk da haka wannan abu da Allah ya kawo shi ya faru, mun yadda mun karɓi kaddara. Allah Ubangiji za mu tara 2023, saboda billahi allazi la ilaha illa huwa ja'a ba a taɓa mutumin da ya kawo wa Dawakin Tofa da Tofa da Rimin Gado ci gaba ba irin Abba Abdullahi Umar Ganduje ɗin nan. Aminin Aminu Rimin Gado, Aminu Sidi Rimin Gado mutumin kirki ne, kuma aminin Abba Abdullahi Umar Ganduje ne. Yadda yake tiritiri da al'umma a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ɗin nan da kuma Rimin Gado, to mu ma mun ce mai waldan yadda ya ringa sawa aka ringa addu'a, aka ringa karatun Qur'ani saboda a samu wannan nasara a kotu. To Abba Abdullahi Umar Ganduje dan shugaban jam'iyya ne, kuma zakakuri ne, kuma ya ciri tuta a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa da Rimin Gado. Shine ya raba injin ban ruwa, shine ya ringa ba mutane ofa, ba a taɓa kai ofa a wannan yankin irin yadda Abba Abdullahi Umar Ganduje ya kai wannan. Shi ma Aminu Sidi ɗin nan yadda yake tiritiri da ɗawainiya da harkar Mejo Gulu ɗin nan, wannan tsarin muna godiya. Mutanen Sakaratsa ma sun ce mu gode maka ƙwarai da gaske na ƙaramar hukumar Rimin Gado.
Amma wai gaba ɗaya na al'ummar waɗancan yankuna sai Gwangwazo aka jiyo shi daga ƙaramar hukumar birni.
Ina gaya maka mu 'yan jihar Kano ne, kuma mu ne muke shiga lungu da saƙo. Wannan ƙabatawa ba inda ba ta shiga, ta shiga ta leƙa ta leƙo mu gano abin da ya kamata mu zo mu gaya al'umma. To ina ƙara gaya wa mutane kuma Gawuna is coming, a ci gaba da addu'a. Kuma masoyin mai girma Abba Abdullahi Umar Ganduje shi Aminu Sidi ɗin nan muna yaba maka ƙwarai da gaske. Yanzu shi Aminu Sidi Abdullahi nan fa masoyin Abdullahi ɗan ɗafan shekara ne, kuma masoyin ƙaramar hukumar Rimin Gado ne, kuma masoyin jihar Kano ne.
Kalaman na Bashir Salisu Gwangwazo ya kawo mu gabar leƙawa ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa, da su ma a wannan Alhamis kotun karɓar ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta tabbatar da barista Muhammad Danjuma Hassan a matsayin halastaccen wakili. Har ma jim kaɗan bayan yanke wancan hukunci barista Danjuma ke kalaman godiya.
Yau gaskiya ta yi halinta. Yau mun samu nasara a ƙarar da aka kai mu bayan an yi zaɓe, aka ce ba mu muka ci ba. To bayan an duba duk abubuwan da suka faru, kotu da kanta ta yanke hukuncin cewa ni ɗinnan mai magana barista Muhammad Danjuma Hassan, wakilinku a majalisa, shine halattaccen ɗan majalisa wanda ya ci zaɓe, babu shakku babu gaddama a kai. Saboda haka bayan an yi wa Allah godiya akan wannan ni'ima da ya mana, tunda tun farko gani ake ba za mu kai labari ba, gani ake ba za mu iya ba, ba irin kallon da ba a yi mana ba. To amma mu mun yadda ba mu da tsimi, ba mu da dabara sai ta Allah. Kuma Allah ya wuce mana gaba, ya riko da hannayenmu. Yau gashi tarihi ya maimaita kansa, tunda a baya ma kujerar ta aka ƙwace, muka je kotu, Allah cikin ikonsa da tausayinsa kujerar nan ta dawo hannunmu. To saboda haka dole ne ne yi wa jagororin tafiyar barista godiya ta musamman, da su da shugabannin jam'iyya da kuma 'yan gwagwarmaya waɗanda suke cikin jam'iyya, waɗanda suka kasa suka tsare ba dare ba rana suna ta bibiya hakkinsu. Kuma yau alhamdulillah Allah ya tabbatar musu da wannan hakki nasu. Kujera ta tabbata a hannunmu, kujera ta tabbata a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai alamar kwandon kayan marmari. Wannan nasara ce ta Kwankwasiya. Don haka dole ne mu gode wa 'yan gwagwarmaya waɗanda aka daɗe ana faɗi tashi da su, sannan kuma ilahirin al'umma waɗanda suka nuna mana ƙauna tsakanin Dawakin Kudu da Warawa da kewayensu. Ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya.
Barista Muhammad Danjuma Hassan kenan, wakilin ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa. Kuma gaba ce da matashi Ali Filla Daba ke jajanta wa mabiya jam'iyyarsu ta APC Ko da dai ya ce sun hango gyara a tsakar gidan jam'iyyar.
Jajantawa al'ummar Dawakin Kudu da Warawa abinda wannan ya faru a kotu, to ba abinda zamu ce, mun ɗauki kaddara tunda mu musulmai ne masu imani. To al'umma, dole ne mu ƙara jajanta muku, ku yi haƙuri, wannan shekara kamar kwana ce. Bi iznillahi 2027 mai gidan ruwa zai dawo, kuma wayannan mutane da suka karɓi wannan mulki ko ma menene dai, bi iznillahi zai dawo, mai gidan ruwa zai tuhume su bi iznillahi. Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka ma idan na koma kan wannan shugaban karamar hukumar, ni Ali Filla Daba na ce muku wannan shugaban karamar hukumar a zaɓen 2023 da wannan kwarkwasan mun faɗa mun kuma ka faɗa muku wannan shugaban karamar hukuma a wannan Wudil da Garko, ciyaman ɗin Wudil ai ya zo a gabansa aka karkare shari'a. Mu wannan namu shugaban karamar hukuma bakin zuwa ba har dare bai zo ba gurin ba. Saboda haka dole ne mu gaya muku gaskiya, mai gidan ruwa is coming 2027, muna jira. Saboda inon fulɓe ɓe mbi min ɗauta wallukima alhin ɗum fi ko fari to ni Allah yiɗi 2027 a warto e dow joɗorgal ma Dawakin Kudu da Warawa bi iznillahi. Saboda haka ma dole ne fa kwarkwasan nan fa kowa ya sani, ku shaida ne, shine nan ya kiyaye yi abin da ya kamata aka bashi dama izo dinga iya musu wani abubuwa. Saboda haka mun fa wannan ba za ta tabu ba. Ni nan Ali Filla Daba, irin abubuwan gudunmowar da nake bayarwa a kujerar Mustapha Bala Dawaki, ai Allah ne kaɗai zai biya mu. Kuma mu wannan abu ba muna yin sa ba ne don wani, muna yi ne kawai saboda Allah, saboda mun wannan mutumin ya ɗauke mu mutum, ya ɗauke mu mutane masu kima, masu daraja. Don haka mu ma ba za mu daina ganin kimarsa ba har abada.
Matashi Aliyu Filla Daba kenan daga APC karamar hukumar Dawakin Kudu. Sai dai kuma dukkanin waɗannan abubuwa na faruwa ne gabar da ahalin jam'iyyar ta APC ke ci gaba da ƙara ɗaura ɗamara, musamman a batun nan na Gawuna is coming. Kuma cikin masu wannan ƙwarin gwiwa akwai tsohon kwamishinan raye karkara Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso.
A gurin Musa Ilyasu Kwankwaso, Gawuna is coming, Garo is coming. Wannan shine abin da yake akwai. Kuma wanda yake ganin cewa mafarki muke, shi zai koma mafarki. Musa Ilyasu Kwankwaso da gaske yake, Gawuna is coming. Su ma waɗanda aka karɓa musamman ta taron ta farko, ai cewa suka yi za su tafi ta gaba. Saboda haka sauran ma za mu je ta gaba. Kamar yadda na faɗa, shari'a sabanin hankali. In kan ma ta ƙasa akwai ta sama. Wannan shine abin da yake akwai. Atiku ma da shi da Obi sun ce za su ɗaga. Sai me? Saboda haka a jira sai an ƙare gaba ɗaya za a yi tambaya. Ni waɗanda suke faɗan wannan kalma kawai jan hankali zan yi ga Gawuna da Garo, idan Allah ya ba su, an san sunansu, an san inda suke. To su yi wa 'yan jam'iyyar APC adalci. Kada sai an zo kuma an yi nasara kawai mutum ya tafi ya je yaƙi ya cuce ka ya faɗa ma magana, kuma wai ka da ka ya dawo mu zo mu riƙa posting a social media wane ya dawo. Wannan babban kuskure ne. Gawuna da Garo, ku kula, idan Allah ya bayar ku san masoyanku na gaskiya, ku san kuma makiya 'yan taɓare, 'yan kawai yanzu an samu biyan buƙata su dawo kuma su ce su ne. Amma Gawuna da Garo is coming, ina nan akanta. Wannan kuma idan lokaci na faɗa, ko Gawuna da Garo ba su yarda ba, akwai gurin da zan je maki da kaina, saboda kawai in tabbatar da cewa abin da suka yi musu, domin Kwankwasa ne isa. Kuma ni da shi nake rigima, ba da Abba ba, ba da Muwi ba, ba da Baffa Tatifan ba, rigima ta da Kwankwasa ne. Kwankwasa kuma shi ya ce ma a ƙwace mun mota, kuma shi ma in ya dawo za mu zo mu sa sai an ɗebo motocin gidan Kwankwaso. Gurin da zan fara rusa akwai ran about da aka yi na gidan gwamnati suka rusa mana. To na ga wata tukunya ja, ita zan yi fatali da ita, ce number 1 da kaina ma zan ɗauka in ɗora aka ku ɗauka a haska duniya.
Tsohon kwamishinan raye karkara kenan Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso. Kuma wannan ta sanya matashi Yawo Ibrahim ɗan cikawa shigowa da jinjina ga tsohon kwamishinan musamman a batun riƙe 'yan jam'iyya.
Na zo ne ba mai girma Honorable Dr. Musa Ilyas Kwankwaso da muna baki mugunta sarfa gandun baiwa dangane da ayyukan alkhairi da yake shimfiɗawa 'ya'yan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Madobi.
Wannan ya nuna kenan APC a Madobi ba ƙorafi.
Gaskiya ba mu da ƙorafi saboda mun samu wakili na gari. Honorable Dr. Musa Ilyas Kwankwaso mutum ne mai yi, domin idan ka duba zaka ga cewa a ƙaramar hukumar Madobi babu wani ɗan siyasa da yake tallafawa 'ya'yan jam'iyyar APC da waɗanda ma ba 'yan jam'iyyar APC ba kamar Honorable Dr. Musa Ilyas Kwankwaso.
Anya a ce da waɗanda ma ba 'yan jam'iyya ba, duba da cewa jam'iyyar hamayya ma ita ce majalisar jiha, majalisar tarayya a wannan yanki.
Waɗannan kujeru duka hoto ne, domin mun gani cewar waɗannan ma mutanen da aka zaɓa ɗin yanzu ake cewa su ne wakilai, yanzu suka shigo garin ma da gudu suke fita.
Kamar yaya?
A babu magana taimaka 'yan jam'iyya. Idan ka duba za ga ɗan jam'iyyar APC da wanda yake gwamnatin, ai ba a iya bambance mu waye yake da gwamnati waye kuma bai da gwamnati, saboda dukkan mu za ga ƙasa ake gaba ɗaya.
Amma watakila wannan ai kamar salo ne na tallafawa ko kuma na taimakawa su kansu al'ummar yanki.
Su ma 'yan karamar hukumar Madobin sun san abin da Musa Ilyas Kwankwaso yake gaskiya ne, ba ƙarya bane.
Ina zargin da ake muku na cewa watakila ma ba kwa son sa shi yasa kuka da shi?
Ba magana rashin so bane, ba kuma magana kaiwa bane. Shi zaɓe Allah ne mai bayarwa, haka takarar ma an kashe ga Allah ne mai bayarwa. Da yadda Allah Musa Ilyas Kwankwaso zai nasara a wannan kotu da muke jira za a faɗa mana sakamakon zaɓe a wannan kwanakin. Insha Allah Rabbi Musa Ilyas zai nasara. Kuma ina da yaƙini kamar yadda nake gaya maka, a ƙaramar hukumar Madobi za ga cewa daga yin zaɓe kawo yanzu babu wani mutum da yake taimaka mutane kamar Musa Ilyas Kwankwaso.
Amma fa a nan jihar Kano ma wasu 'yan jam'iyyar APC na cewa azumin kamar ba za a iya ba, duba da wai kamar babu mawala A cikin jam'iyyar?
A jam'iyyar APC ta ɗinke, domin ka duba zaka cewa mai girman injiniya da ta Abdullahi Umar Ganduje ya samu koma jam'iyya, ya samu shugaban jam'iyya, sannan Tigwarzo ya samu minista, sannan Dr. Mariya Mahmud Bunkure ta samu minista, sannan Barau Jibrin kar ka manta ba sanata ne. Iya waɗannan mutanen idan suka dawo Kano, ka ɗauko Alhassan Ado Doguwa, za su riƙe jam'iyyar APC, za su riƙe kuma 'yan jam'iyya. Kuma ina da yaƙini za mu samu roman dimokuraɗiyya a jihar Kano.
Ina batun da kuke na Gawuna Iskomi?
A Gawuna da yadda Allah zai zo.
Matashi Yawo Ibrahim ɗan cikawa kenan daga APC ƙaramar hukumar Madobi. A ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa Mustapha Jeje Sheka ne ke son barka dangane da wakilcin Honorable Idris Ɗankawu a zauren majalisar tarayya.
Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki, muna godiya ga al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso bisa addu'o'i da kuke yi babu dare babu rana yadda ɗan kawu zai samu nasara a kowanne mataki a yadda yake wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso. Muna ganin ayyukan alkhairai waɗanda yake kawo waɗannan local government ɗin, an biya wa yara kuɗin makarantu, mun ga ka taimaki mutane akan harkar lafiya, mun ga babu dare babu rana kana taimakawa al'ummarmu na ƙaramar hukumar Kumbotso. Muna roƙon Allah ya baka nasara a kowanne mataki a yadda kake ɗawainiya da al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso. Dama mun san ai za ka iya.
Amma ina makomar ɗan takararku da aka ce kun tafi kotu?
Magana ake yi akan Honorable Idris ɗan Kawu, dattijo mutumin kirki, ɗan siyasa.
Ku fa 'yan jam'iyyar APC ne, ina ku kuma ina jam'iyyar NNPP?
Ai ba ahalari ba ne ko ƙawa'idi, magana ake akan siyasa. Ɗan Kawu yana taimakon al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, shi isa ma muka zo muka jajirce muna jam'iyyar APC, muka tabbatar da nasarar ɗan Kawu saboda wancan ba iya taimaka mana.
Ku ne dama waɗanda ake zargi cewa kun kada jam'iyyar ku, kun yi mata antifati.
Ni ne Mustapha Jeje Sheka, ni ne ciyaman na antifati wajen kayar da Maniri Babba ɗan Agundi.
Amma me hukuncin wanda ya yi wa jam'iyyarsa antifati?
Na fa gaya maka magana ake akan fagen siyasa, ba fa alari bane ko ƙawa'idi, babu wanda ka taimakawa. Yau Allah ya kawo ɗan Kawu yana ɗawainiya da al'umma a kowane lokaci. Muna ganin yadda kake taimakon al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso. Duk wanda ya gaya maka cewa wai yana jiran a ƙwace kujerar ɗan Kawu a bawa Maniri Babba ɗan Agundi, daidai kake da wanda ka shuka rodi kake addu'ar ifito.
Mustapha Jeje Sheka kenan daga tsakar gidan jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Kumbotso. Kuma gabanin mai sallama, ƙungiyar nan ta NNPP Kwankwasiyya Amana a mazaɓar ɗan Agundi na gayyatar zuwa wajen murnar cika kwanaki 100 da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf yayi a madadin samarin wannan mazaɓa. Taro ne dai da za a gudanar da shi a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 4 na yamma a ƙofar ɗan Agundi. Masu gayyata akwai Yusuf Imamu Ogan Boye, sai Rabi Kadi da kuma Ibrahim Bulaye, sai kuma Alhaji Makka da Aqib Yara Haske. Sauran dai sun haɗar da Habibu Indabawa mai yangu-yangu da Alhaji Hamisu Ali, sai Alhaji Gambo shugaban jam'iyyar NNPP na mazaɓar ɗan Agundi da ɗan Ayya da kuma mai taimakawa gwamnan Kano kan harkokin matasa wato IBB.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala, a madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.